Khawarija sun ce duk wanda yake saban Allah kafiri ne. Su kuma da suka ce a'a, ba za mu ce masa kafiri ba, amma ba za mu ce masa kuma musulmi ba. To meye shi? Yana nan manzilatun bainal manzilatayn, tsakanin kafiri da musulmi. Haka nan shi ba kafir, shi ba kafiri, kafir kafir, musulmi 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 za a ce masa ko a haka ne za a bashi. Eh. To menene tasirin wannan bambancin nasu? Tasirin bambancin su khawarij, tunda sun kafirta shi, kaga jininsa ya halatta, dukiyarsa ta halatta, matarsa ta haramta gare shi. In yana da aure da musulma za a raba aurensu. Sannan in ya mutu ba za a yi masa sallar jana'iza ba, ba za a kai shi makabartar musulmi ba. Sannan ba zai ci gado ba in nashi ya mutu, in shi ma ya mutu ba za a ci gadonsa ba. Wannan tunda duk sun kafirta shi, kaga duk waɗannan hukunce hukunce sun hau kansa, tunda sun ce masa kafiri. Saboda haka wannan shine hukuncin tsakanin musulmi da kafiri, dama haka abin yake, ba wai maganar ma ba za a bi shi sallah ba ake. To amma su mu'tazila tunda ba su yaba masa kafirci ba, to waɗannan hukunce hukuncen kaga duk ba za su hau kan shi ba. Saka ba za a halatta jininsa ba, ba za a halatta dukiyarsa ba, ba za a hana shi zama da matarsa ba, ba za a hana ci gadonsa ba ko ya ci gado, tunda ba a tabbatar masa da sunan ba, sunan kafirci. An fahimta? Wannan shine sassaucin da ya samu daga mu'tazilawa. To shi yasa su khawarij tunda sun kafirta duk wanda yake zunubi sun kafirta shi, kaga za su iya, tunda sun halatta jininsa, za su iya ɗaukan makami. Wanda abin da suka yi kenan, da suka kafirta Sayyidina Ali da Muawiya sai suka ɗau makami. Wanda duk wanda ya ƙunshi wannan, ya rungumi wannan aqidar, to dama hakan za ta nuna masa. Shi yasa anan muka yi ta fama da Boko Haram, ƙasashen Laraba suka yi ta fama da Al-Qaida da ISIS da waye da sauransu, saboda sun yi wa al'umma hukunci da cewa kafirai ne, sun yarda da hukuncin da ba na Allah ba, don haka don sun kafirta. Saboda haka sai suke ganin tunda duk kafirai ne, ko da suna kallon gaba, suna sallah, suna karanta Qur'ani, suna hajji, suna kaza, suna kaza, su duk wannan ba za ta cike su ba. Wannan za ta sa su riƙa yanka su, su riƙa sa musu bamabamai a masallatai, su sa musu a kasuwa da sauransu. Wannan shine tushen abin nan aqidar khawarijawa. Tushen aqidar khawarijawa, tunda har sun yi hukunci da kafirci, saboda haka suka ɗau makami domin su kawar da kafirai, su kawo musulunci. Su mu'tazila kaga tunda ba su kafirta ba, haka sai ba su halatta a ɗauki makami ba. Shi yasa ake kiran su makhanithul khawarij, ake kiran mu'tazila makhanithul khawarij, kamar yan daudin khawarijawa. Su yan daudin khawarija, khawarija ne amma yan daudu. To kaga dan daudu bai zai iya yi ba. To amma a lahira sai suka haɗe, can hukuncin lahira ɗin sai suka haɗe, suka ce kuma in ya mutu bai tuba ba yana zunubi, to zai shiga wuta har abada, kuma shi da ya fito ba zai ƙara fitowa ba, ya da shi da kafiri duk ɗaya suke.